Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Matar Malam na marubuciya Riyal Mai Dambu, wanda ake zuwar muku a cikin wannan channel ta mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Idan ba ku manta ba, a wancan lokacin mun tsaya ne a inda facalolin Neha suka ce abincinta suke buƙata. Inda kuma sun yi mata wayo ne saboda dawowar Imamu ba sa so ta sani. Inda ta tashi ta yi abinci sakwara da miya tare da lemo. Bayan ta gama kuma ta shige ɓangaren ta ta kwanta bacci ya ɗauke ta. A nan muka dakata, yanzu za mu ɗora. Ƙarfe 1:30 suka dira a Maiduguri, inda aka tura jami'an tsaro tarbar shi. Lokaci guda Imam ya zama babban mutum mai daraja a yankin arewa maso gabas. Daga can suka nufi gida, 2 da 'yan mintuna suka iso Yobe tare da manyan mutane. Gidan gwamna suka fara zuwa, aka taho da Hauwa gida. Tunda ta iso babu wanda ta yi wa magana, ɗakinta ta wuce ta je ta zauna tana mitar, yunwa take ji. Bayan sallar la'asar ya shigo gidan, dan har lokacin ina bacci. 'Yan sanda zuwa da jaje suka ragu. Duk da Ummu ko fuska bata bashi ba. A ran shi ya ce, "Umma, ai na san lagonki Aisha ce. Ina biyar da ita naki mai sauƙi ne." Da ƙyar ya samu ya fito ya shiga ɓangaren matsa ya ganta tana ɓata rai. Kallo ɗaya mata sannan ya ce, "Lafiya?" Ya tsina fuska ta ce, "Yunwa." "Ki je wajen Ummu, akwai abinci a wurinta, idan kuma bai miki ba ki shiga kicin ki dafa da kanki." Yana faɗa mata haka ya cikin falon shi. Banɗakin ya shiga ya wanka sannan ya sauya kaya. Kai tsaye falo na ya shiga. Zuba min ido ya har ya iso inda nake, kallon ɗan kwali na ya wanda ya zame ya gyara mun. Sannan ya saka hannun shi ya sama da ni. Ina cikin bacci na ji kamar ana yawo da ni a sama. Ban buɗe ido ba na ji an ajiye ni. Ƙamshin turaren shi na ji, a hankali na buɗe idanuwa na fes a kan shi. Tsaki ne na gyara kwanciya ta, ji na yi an daki baki na. Buɗe ido na ne sosai ganin shi ne ban san lokacin da na ce, "Ai kam ni na shiga uku, jarababbe fitinanne ya dawo." Gyara kwanciya ta ne na ci gaba da bacci na don har ciwo kaina yake mun. Kallo na yana murmushi ya ce, "Aisha, duk ɗaukin da nake zan ganki ni ne jarababbe fitinanne." Buɗe idanuwa na ne na tashi na zauna cikin tsiwa na ce, "Idin an faɗa maka. Kaga malami, na gaji, ka shafa min lafiya. Wani laifi na yi na cancanci sharewar ka wata kusan 6? Ba zan zauna da kai ba." Kuka ne ya ci ƙarfi na da kuma katse min abin da zan faɗa ta hanyar rufe min baki. Ci gaba ne da dukan shi ina hakushin saboda mantawa da ni da yayi. Mai da ni ya kan filo inda yayi nasara haɗe hannuwan shi. Ya riƙe ni sosai yadda ba zan iya kwacewa ba. Da na yi yunƙurin tashi zai mai da ni. Gajiya ne na daina yunƙurin ƙwace kaina. Da kanshi ya ɗago ni ya ce, "Idan mutum bai da ƙarfin ƙwatar kanshi, rashin kunya ba tashi ba ce. Yarinya, na miki tanadi na musamman, amma kafin nan bari na ji da bakin tsiwa wanda bai san komai ba sai rashin kunya." Wannan karan kan ban sanya aka yi ba, amma na san na yi kewar my man. Ni ma dan a zauna lafiya ban ni mishi rigima ba. Dan na biye mishi muka shagalta da wasannin soyayyar mu. Imam ya yi nisa inda baya jin kira. Ina gani aka turo ƙofa domin kaina yana kafaɗar shi. Murmushi ne a raina na ce, "Kin zo daidai gurin." Janye fuskata ne na kai daidai kunnen shi na ce, "Please ka cire mun rigar nan. Ta hana ni jin daɗi." Kai ya Imamu bai san gadar zare na shirya mashi ba. Ina satar kallon ta inda take leƙo mu. Na ce, "Zaki san da na sanin leƙen mutane tunda ɗabi'ar ki ce." Shi kuwa sa shi ne ya biye min saboda bai san matar shi na gano nake haka ba. Sai jinta muka yi ta banko ƙofa cike da hargagi. Ai kuwa cikin zafin nama na tattara ƙarfi na ture shi, sannan na ja bargon da sauri na shige ban ɗaki. A hasale juya gare ta ganin yadda take muzurai. Sannan kafin ta ɗora hannu a kaya ta fasa ihu tana "Allah ya isa." Tsabar jaraba da ta ciyo shi ga idanuwansa sun yi jajir cike da ɓacin rai ce, "Waye baki izinin shigo mana ɗaki babu sallama? Munafiki, wata uwar ka zo ya ɗakin matar da baka ɗauke ta da daraja ba. Inda ka ɗauke ta da kima ai ba za ka zauna kana kallon ta ba. Kuma sai Allah ya bi min haƙƙina da cin amana ta da kake yi. Kalli yadda kake nuna mata soyayya kamar wani maye annamimi, amma ai ni baka min haka." A fusace kanta ta fita da gudu. Ni kuwa kana ne na fito cikin nutsuwa har lokacin yana sai.
Har lokacin yana tsaye dafa da goshinsa. Ni ko goge kaina ne na zo na buɗe wardrobe na ɗauko doguwar riga ta na saka. Sai da na shirya na zo na gyara gadona. Ko kallon inda yake ban yi ba, asali ma rigima nake ji da shi. Juyowa ya zauna a bakin gadon, sake tsuke fuska ne irin kar ya ga ɗazun na bashi dama yanzu kuma ya raina ni. Ba za ki yi sallah ba ne ya ce mun. Cikin tsiwa na ce me naka a ciki, ko kai zan yi wa? Ni ba na son shishigi da neman gindin zama. Kallon baki na yayi cikin jin ba daɗi da abin da na faɗa, a hankali na ce mutum sai fitinar tsiya, ka je wajen guzumar matarka mana. Ban san ya aka yi ba, amma ji ne an yi saboda ni an cilla ni saman gada. Wato ni ne fitinanne ko Aisha? Wai yaushe raini ya shiga tsakaninmu ne haka? Kin yi masifar raina ni. Cije bakin shi yayi cikin jin haushi, ni ko tsoron shi ya hana ni magana. Dan gaba ɗaya nauyin shi ya ɗora min, da ƙyar nake jan numfashi. Gashi na rufe ido na, jikina sai rawa yake yi. A hankali na buɗe idanuwan na. Na gaji fa kuma yunwa nake ji, na faɗa tare da murguɗa bakina ina juyar da kaina gefe. Cewa yayi ai yanzu nan zan yi maganin bakin nan naki tunda baki da kunya. Cike da tsoro saboda in dai irin wannan magana na san zai aikata, nace dan Allah ka yi haƙuri. Na daina. Yace zan haƙura amma sai dai da sharaɗi. Tashi na zaune ina gyara gashi na saboda ni ɗabi'ata duk wanka sai na wanke kaina. Kallo na yake yi ya ce wai me yasa ba kya son yin kitso ne? Ya jefo min tambayar. Ni zaman kitson ne yake damuna, ina son shiga gurin Umma kuma ka ce kana da sharaɗinka. Ashe baki manta ba kenan, ba za ki iya ba Aisha, zo nan. Kusa da shi na koma na zauna, numfashi ya sauke a hankali ya riƙe hannuna. Yace ina matuƙar kewarki Aisha. Na fahimci kin raina ni sannan yanzu ba ki abotar da ni. Ai da ba haka muke yi ba, muna wasan mu na soyayya ko? Sun koyar da kaina ne saboda wani irin kunyarsa da na ji ta kama ni. Ina wasa da hannuna. Tsinkayo muryar shi ne ya ce, to zo nan mu yi wasan mu a matsayin abokai ko? A hankali na bi jikinsa na lafe kamar dai lokacin da muke a London. Haka muka yi ta yin wasanninmu, muna wasa muna dariya. Kamar kullum dai yanda muka saba hakan ce ta faru. Dan daga ƙarshe dai Imamu da fushi ya bar ɗakin. Tana ɗakin ta tunda ta fito kuka take, san abin da ta gani ya tsaya mata a idanuwanta. Jita ya banko ƙofar sannan cikin sauri yayo kanta. Tirjiya ta fara musu rashin kunya haɗi da munanan maganganu. Ko ta bakan maganganunta bai yi ba. Haka ya mata wulakanci irin na gogaggun maza da suka san yadda za su ladabtar da mace cikin ruwan sanyi. Tun tana kuka har hawayen ya daina zubowa. Gobe ma ki ƙara gigin leƙa min ɗaki, ni kuma ta wannan hanyar na ishi mace. Ko ita ma da kika ce ba ta da daraja, ta san ni sarai ɗaga mata kafa nake dan bata kai ki ƙwari ba. Matuƙar na ce zan biyo mata, to sai ta gane ba ta da wayo. Ki fita daga idanuwa na kafin nan gaba ki da na sani da ni. Mikewa ya shiga ban ɗaki yawan ya fito yana tsaki. Dubi gidanki babu maraba da bola, ji ban ɗakin ki. Wannan ba zan ɗauki raini da ƙazanta ba. Zan shigo an jima ki faɗa min waye munafiki, shi ma kuma ki shirya masa dan ba zan miki ta wasa ba. Fita ya daga ɗakin ya koma ɗakin shi, wanka ya sake yi sannan ya shirya cikin ƙananuwan kaya. Yana murmushi. Ɗaki na ya shigo yanda ya bar ni a nan gurin, hakan ya dawo ya same ni. Cike da tsawa ya daka min tsawa ce tashi ki bani abinci matsoraciyar banza kawai. Jikina yana rawa na fito na shiga haɗa mishi abinci sannan na shiga kicin na ɗauko kunun aya. Har lokacin jikina bai daina rawa ba. Ki ɗiba ki kai wa jarumar mata wacce take iya ɗaukar larurar mijinta, ba ke da rashin kunya ta miki katutu ba. Plate na ɗauka na sa mata malmala biyu sannan na saka miya a wani ƙaramar roba. Na saka a tire. Sallama na yi ba ta wajen, can na ji muryarta tana waya kuma cikin kuka. Ban tsaya tsintar komai ba na shiga ɗakin da sallama. Ɗago ido ta yi cikin rashin mutunci ta ce, "Aha, kashe zan kira ki Hajja." Miƙewa ta yi cikin cijewa tana hatsina fuska, babu ko kayan kirki a jikinta. Ajiye tiran ne na juya cikin sauri saboda yau dai mugun gani nake. Ke, ta ce mini, cak na tsaya. Gabana ta zo ta tsaya rintsa idanuwana ne cikin matsananci jin kunya da faduwar gaba. Muryar ta ce ta daki kunne na ta ce Allah sarki, da alamu dai aiki kika zo yi a gidan nan da gadin gidan ko? Ko da yake ai shi ma ya faɗa min saboda kirkira banza ya kwaso ki. Ga mace har mace amma tsakaninta da miji sai hoto. Kin ga yanda yake min kuwa? Salon kwanciya iri-iri. Gashi har ce min yake da ya san haka nake da ko da gangan babu shi babu ƙaro aure. Dan ya ce ke ɗin Tura ta ne na kwasa a guje, ban tsaya ƙarasa jin zancen nata ba. Ko kallon shi ban yi ba, na shige ɗaki na na rufe ƙofa ta tare da fashewa da kuka. Sai da na kuka na ishe ni kafin na fara nazarin abubuwan da ta gaya mini. Ƙarshe na rasa amsar su. An ta Hajara na tuna kawai sai na ɗauki waya zan kira ta. Wata zuciyar ta kwaɓe ni. Dole na haƙura, amma har dare babu alamuna. Wani yanda na fito ina kuka shi ma ya share ni ya cikin gida. Umma kuwa sai jaje na take yi. Bayan sallar magariba suka haɗa a falon Umma aka sake gaisawa tare da mishi jaje. Nan suka rufe shi da faɗa akan abin da ya faru. Na Anti Bilki take faɗa masa halin da na shiga. Sosai jikin shi ya sanyi dan fushin da yake yi da ni sai ma ya manta. Kiran sallar isha'i ya fitar da su, bayan sun dawo ne ya keɓe da Umma ya ta bata haƙuri. Murmushi ta sannan ta ce, "Ni ba kai min laifi ba, matarka ce zaka nemi yafiyarta." Sun jima suna tattaunawa kafin ya shigo gani na. Falo ya shigo, tunda ya sallama na amsa, ban sake kallon shi ba. Abu uku suka haɗa min lokaci ɗaya. Kunyar shi, tsoron shi da uwa uba haushin shi. Wato ni ce ma yake kwancewa zani a wajen matarsa. Magana yayi na ki kula shi, ya juyin duniyar nan na kula shi amma na ki. Da ya takura ni kuwa kuka na saka masa don dole ya ƙyale ni. Ya leƙa dining ya hango wasu kulolin abinci. Mikewa ya je zauna zai fara ci ya ce, "Za ki zo ki sa mun ko sai na zo da kaina?" Jikina na rawa na je na zuba masa fitan dankalin turawa wanda ya ji kifi busasshe da nama. Ya yi daɗi sosai, sai kuma zoɓo. Ina gama zuba mishi Khalil ya sallama, goge ƙwallana ne. Dan matuƙar ya ganni zai tuhume ni da momi wa ya sa ki kuka. Na haka yake min duk lokacin da ya ga ina kuka. Kicin na shiga na ɗauko kwandon abincin Umma na ce, "Mu je ka ci naka sai ka kai mata nata." Ja mishi kujera na yi, ya kalli baban ya ce, "Abba, barka da dare." Bai amsa ba ya jinjina masa kai saboda ya cika bakinsa da loma. Abincin na zuba masa sannan na ajiye mishi zoɓon, ni ma na zuba nawa muka ci. Kamar an jefo ta muka ganta akan mu, kallo ɗaya ne mata a raina na ce sai na rama ni ma. Abincin na ciko a cokali na kai masa baki, ba musu ko ya buɗe. Miƙewa Khalil ya yi da abincin shi ya koma falo, hankalin shi na kan TV. Ba ta ce uffan ba, ni ma kuma ban ce mata ba. Tsugul na koma kan cinyar shi na shiga tura mishi abincin, sannan na ciko kofi da zoɓo na bashi. Juyawa ne ina kallon shi. Ita ma tana kallon mu. Mamakin ta karɓar kofin ne na sumbaci bakin kofin irin na fashion ɗin nan. Wani kundumo ashar ta yi ta ce, "Ni zaki nuna wa karuwanci?" Bala'i ta ci gaba da yi tana zazzagawa. Shi ko buɗe ido ya rasa yaushe hakan ta faru. A ran shi ya ce, wato Nana ta inda tafi kauri kenan neman rigima. Insha Allah ba za mu bar ƙasar nan ba sai na gyara mata zama. Turan ne ya tsuke fuska zai rufe ni da faɗa, na maida shi ya zauna. Na sakalo hannuwa na na sumbaci goshin shi. Ai kuwa hakan da na yi na kunna mishi wuta. Ƙarfin halin zare ni yayi daga jikin shi ya daka min tsawa. Ke bana son rashin hankali. Kin san kina so na ke kasa ɗaukar larura ta, ita da take ɗauka zaki wulaƙanta min ita ko? To a hirɗinki. Mata ta ce ita, kuma matar da take kwantar min da hankali. Ko da wasa kika sake yunkurin kuntata mata, to wallahi zan baki mamaki. Tsaki ya ja min ya gaba da ita tare da sakala hannuwan shi akan kogunta. Ban san lokacin da na yi wance kali da kayan kan dining ɗin ba, watsar da komai ne na shige ɗaki na. To masu sauraro, a nan zan dakata sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.